Al'ummar wannan ƙauye na Santar Kaku da ke a ƙaramar hukumar ta Kankara al'umma ne wanda mafi yawancinsu manoma ne, sukan noma buhunna na ɗaruruwan abinci a kowace shekara a duk lokacin damina, wanda hakan ya sa sukan ci da iyalinsu. Sai dai kash, a halin da ake ciki yanzu wannan al'ummomi sukan kasance masu neman abin da za su ci, la'akari da irin ƙalubalen tsaro da ya fuskanci wannan al'ummomi na wannan yankuna. Mafi yawancin wannan mutane tsofaffi 'yan shekaru 70 zuwa 80 su kasance suna fama da yadda za su ci da iyalinsu, wanda ya kasance matansu da sauran marasa ƙarfi daga cikinsu aikin 'yan ta'adda ya tarwatsa su a shekaru da dama da suka gabata.
Lallai kan mun samu jarabta a kan harkar rashin tsaron nan, saboda da mu da iyalanmu da 'yan 'ya'yanmu ba mu da kwanciyar hankali. A kullum idan muka wayi gari muna zaune muna 'yan walwalanmu, to kamar hankalinmu kwance yake, amma da zarar an ce la'asar ta yi, to ba mu da sauran kwanciyar hankali, da mu da 'ya'yayenmu da dukkan sauran makwabtanmu waɗanda ke kawo ziyara a garinmu, to ba mu da sauran kwanciyar hankali. Mu ne ba mu sake samun sakewa sai kuma an ce an kira asuba a sallah a salatu, sannan muke da kwanciyar hankali. Amma a tsakani ga Allah muna fama da halin kakanikai akan harkar tsaron nan, da mu da iyalanmu da sauran jama'a makwabtanmu. A kulle ba mu samun kai barci ba, kuma da mu da mota sakewa ko da wajen harkar tafiya neman abinci. An kori dabbobi sun kai guda 30 ma a nan cikin garin, saniya, banda ƙananan dabbobi, banda kuma yaranmu da suka firgita, wasu sun ji raunuka, kai hatta ma akwai waɗanda aka kai asibitin Kano game da matsalolin da suka samu.
Wani al'ummomi na wannan ƙauye da suka kasance sun kai mutane 10,000 a wannan ƙauye su kasance ayyukan 'yan ta'adda ya tarwatsa su ba tare da wasu abubuwa na more rayuwa da suka haɗa da kiwon lafiya da makaranta da asibiti da ruwan sha ba. Za a iya ganin cewa al'umma na wannan gari suna fama da wata makaranta guda ɗaya wanda take da azuzuwa guda biyu, wanda a halin da ake ciki yanzu ɗaliban 'yan aji ɗaya da aji biyu da aji uku suke karatu a cikin aji ɗaya, yayin da ɗaliban 'yan aji huɗu da aji biyar da aji shida suka matsu a cikin wani aji ɗaya domin ɗaukar darasu a lokutan karatuttukansu. Za a iya ganin haka ta hanyar yadda al'umma na wannan ƙauye suke fama da matsalar abin da ya shafi kula da kiwon lafiyarsu, ta la'akari da cewa babu wata asibiti da ke kula da kiwon lafiyarsu, sai sun yi tahiya zuwa wasu ƙauyuka da ke a kusa na garin Kankara domin samun abin da ya shafi inganta kiwon lafiya.
Ina fatan gwamnati za ta taimaka mana akan matsalar da muke fama da ita ta matsalar ruwan sha. A halin da ake ciki yanzu muna da kuncin ruwa. Muna da famfo wanda yake na burtsatse wanda ake ce ma tuƙa-tuƙa, amma ba su da tasiri. Don haka muke kira ga gwamnati a taimaka mana da abin da ya shahi maganar ruwa ɗin nan. Inda dama abin da muke so gwamnati taimaka mana da shi, wannan sola da ake amfani da ita wadda ke ba da ruwa, wanda shi ne muke ganin cewar sauran makwabtanmu da suka samu mu mu samu wannan ba, inda kuma duk suka samu wannan suna samun sauƙi. To mu wannan sauƙin Allah bai sa mun same shi ba. Don haka muke kira gwamnati ta taimaka mana akan wannan, mu ga cewar muna da wadataccen ruwa. Dan a yanzu maganar da ake ciki ma famfo guda ɗaya ne wanda ke aiki, wanda yanzu haka nan da zaka wuto ga su can gurin an yi tayi ana jira wannan ya ɗiba ya ba wannan. Kuma matsalar ruwa yanzu a cikin rafi ta zama illa ga ainihin 'yan uwa gare mu baki ɗaya. Sannan sai na biyu, muna da matsala ta rashin wato asibiti. Yanzu haka idan aka ce larura ta samu ga 'yan uwa gare mu baki ɗaya, sai mun yi tafiyayya. Ga matsalar nan da ake samu in aka ce dare ne, samu aje inda zai kasance a nema mashi mara lafiya lafiya har a biya kai matuka. Da haka muke kira, in Allah ya sanya dama ta samu, a taimaka mana da asibiti don ya kasance zamana muna da asibiti kusa da mu, yanda muke da makwabta wanda sassan nan namu muna da ainihin garurruka wanda suke kusa da mu. Aƙalla muna da gari zai kai sama da 12, wanda kila ma idan da ka taunan gurin za ka ga waɗansu a taƙaice. Da haka muke kira gwamnati ta taimaka mana akan waɗannan abubuwa guda biyu.
Matsaloli na rayuwa gaskiya muna cikin su. Kamar yadda ya bayanin cewa asibiti ba mu da shi, muna da buƙatar shi. Lallai muna cikin ƙalubale na rashin asibiti.
Kamar yadda ya bayani cewa lallai idan muka samu jarrabawa ta rashin lafiya, mukan fuskanci matsala kafin mu kai matsayin inda za a taimake mu domin nema mana lafiya da zuri'anmu da kuma makwabtanmu. Especially ma kwanan nan akwai wata baiwa Allah, rashin wannan taimako tabbas kwananta ya ƙare, amma rashin wannan taimako ya taimaka mana akan yadda za mu tsira da ita domin a je a neman mata lafiya nan makwabtanmu kudu da mu. Gaskiya ta fuskanci wannan matsala kafin a taimaka mata a tafi da abin hawa a kai ta Kankara Local Government. Sadda za a je Kankara da ita, ciwo ya ci ta saboda ciwon ƙirji take. Lokacin da za a je bakin asibiti ma sai Allah ya karɓi rayuwarta. To gaskiya muna ɗan ƙalubale a kan abin da zai shahi mu tahi. Na farko dai tsaro, na biyu kuma kafin mu samu yadda za mu tafi, muna tunanin yadda za mu tafi domin mu je mu gabatar da mara lafiyarmu inda za mu neman mai lafiya. To tsakani ga Allah, magana da Malam Aminu ya magana a kanta, muna da buƙatar asibiti ko ba a yi shi nan yanki nan garinmu ba, to yana da kyau a samu inda za a yi mana shi.
Za a iya ganin haka ta hanyar da al'umma na wannan ƙauye suke fama da matsalar abin da ya shafi kula da kiwon lafiyarsu, ta la'akari da cewa babu wata asibiti da ke kula da kiwon lafiyarsu, sai sun yi tahiya zuwa wasu ƙauyuka da ke a kusa da garin Kankara domin samun abin da ya shafi inganta kiwon lafiya. Wannan da iya da irin matsalar da suke fuskanta ta abin da ya shafi ruwan sha, wanda hakan ya sa al'umma sukan shiga wahalhalu daban-daban domin samun ruwan sha. Wasu lokuta sai sun ɗauki awanni kamin su tafi wasu ƙauyukan domin samun ruwan sha da kuma amfanin yau da kullum. Yanayin rayuwa na al'ummomi na wannan ƙauye sun kasance cikin kunci da takura, da haka akwai buƙatar da ke akwai na al'umma da a kawo masu ɗauki ta hanyar magance wannan matsala da suka fuskanta sakamakon ayyukan ta'addanci da ya fuskanci wannan yankuna shekaru da dama da suka gabata. Wannan matsalar tsaro da ta addabi wannan yankuna shekaru da dama da suka gabata ta kawo taɓarɓarewar abubuwan da suka shafi tattalin arziki da kuma sauran ababen more rayuwa. Wannan da haka wannan al'ummomi suka yi roƙo ga gwamnatoci da su kawo masu ɗauki ta hanyar inganta abin da ya shafi kiwon lafiyarsu da makaranta da samar musu da ruwan sha da sauran abubuwan more rayuwa domin maido da martaba ta ƙauye al'umma na wannan ƙauye kamar yadda sauran al'ummomi suke rayuwa a cikin sauƙi. Ƙarshen rahoton kenan.